Tana aikin tana sauraron hirarrakinsu wanda dama idan suka haɗu ba sa gajiya. Kusan duka hirar tasu kan samarinsu ne da kuma aure. Kowacce burinta da ta gama nan ta yi aure. Wani abin ta girgiza kai, wani ta yi murmushi. Tsawon lokaci har suka cika mata ciki, sai ta rufe note ɗin da take ta dube su tana murmushi. Wai ni kam duk cikinku babu wanda yake sha'awar yin karatu ne sai aure aure kawai? Duka suka waiwayo suka kalle ta, sai suka sanya dariya. Salaha Ahmad ce ta amsa. Wa yake ta wani karatu? Ai idan ka dace da gidan mijin ƙwarai, karatu duk wahala ce, wanda aka yi ma Allah ya amfana. Tunda duk tsiya da secondary school certificate ba wanda ya isa ya kalle ka ya kira ka da sunan jahili. Kulsum fa bata san daɗin aure ba. Madina ta faɗa tana dariya, sai Kaltum ɗin ta jefe ta da harara. Sannu uwar masu gida, ke da kika yi aikin sani. Dariya suke yi, ba haka nake nufi ba. Ko hirar ake fa shiru kike ki zuba mana ido. Iyaka naki sauraro. Baki ba da naki gudunmuwar. Littafinta ta ci gaba da sunan ci gaba da rubutunta, sannan ta bata amsa. To me na sani bari na samu ta cewa? To me na sani bari na samu ta cewa a kai? Ku dai da kuke da naci, Allah ya ba da sa'a, ni kam karatu zan yi. Aure ai baya hana karatu. Malama ki tsaya ki saurari ni'imar aure, da kanki zaki canza ra'ayi. Kin san daɗin soyayya. Kin san daɗin soyayya kuwa da auren masoyi? Bakinta ta taɓe, bata kuma tanka musu ba, sai dai kunnenta yana tare da su sanda take rubutun. Abubuwa da yawa suke faɗi ya tsaya mata a rai game da soyayya. Ita dai ta sani ta so Nasiru kuma sun yi soyayya, amma abubuwan da suke faɗa sai take ganin kamar ƙarya ce kawai, don duka bata ji wannan akan Nasiru ba. Sun jima suna hira tana ɗauke wasu abubuwan daga ciki har zuwa sanda malaminsu na maths ya shigo. Kowa kuma ya koma hankalinsa ya bashi hankalin shi. Sani ta koma ta samu Hajiya ƙarama falo ita da baƙi da alama masu dubiya ne. A ladabce ta gaida su sannan ta sake duba jikin Hajiya ƙarama. Da sauƙi Kaltum, kin sha hidima, na tashi na tarar har kin gama komai. Allah ya yi albarka. Murmushi ta sake kana ta amsa da amin. Amma ita kan bata ji wata wahala ko wani abu ba. Daɗin jikinta ma ta ji sosai a yau ɗin saboda ta yi irin ayyukan da ta saba sanda take gida, sai take ji jikinta ya yi daɗi. Ɗakin da Hajiya ƙarama ta bata ta shiga ɗaki ne daban ba wanda Mubina ke zaune ba. Shi ma wannan ɗin akwai komai a ciki. Tana mamakin yadda suke ajiyar ɗakuna haka ba komai a ciki, amma kuma babu wanda yake zaune a ciki. Uniform ɗinta ta cire ta duba kayanta da ta tarar an kawo mata, duk ba su wuce kala biyu ba. Ta sanya wata atamfa riga da zani, sai ta ɗaura alwala ta yi sallah azahar. Sannan ta dawo falo ta tambayi Hajiya ƙarama abin da za a dafa. Na bar miki zaɓi Kaltum, na san ba za ki abin banza ba. Murmushi ta yi ta juya zuwa kicin. A nutse kasancewar babu kowa cikin kicin ɗin, ta fara duba abubuwan da suke ciki kafin daga bisani ta yanke abin da za ta dafa ɗin.
Da ta kammala la'asar likis har yanzu bakin Hajiya ƙarama ba su tafi ba, sai ta koma ɗaki ta jirayi sallar magariba, wadda bayan ta idar ɗin ma ta ji sabuwar hayaniya da alama wasu bakin ta yi, sai ta yi zaman ta a ɗakin har ta yi sallar isha'i tana jin motsin 'yan dubiyar. Ta san babu abin da Hajiyan za ta buƙata don ta riga da ta haɗa mata komai, kuma ita ba ta jin yunwa. Don haka sai ta buɗe school bag ɗinta ta ciro wani novel da Salaha ta bata ta fara karantawa. Tun bata yi nisa ba ta ji karatun ya fara gundurarta, saboda wannan shine lokaci na farko da ta fara karanta novel a rayuwarta. Yadda suke ta maganar ya sa ta dinga kushe abin, sai dai yadda suka raja'a kan don bata karantawa ne ya sa abin bai burge ta, amma ta gwada ta gani. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Akwai ƙaruwa sosai a ciki, duk wanda kuma ya winning su ko shi, to akwai wani abu da za a sa shi yayi, kuma dole ya yi accepting ko ma menene. Ta yarda ta kuma karɓa ɗin. Tun ba ta jin armashin abin har labarin ya fara ɗaukar hankalinta. Jarumar ciki mai bala'in aji da gayu. A hankali a hankali sai gata tana gyara kwanciya gami da sakin murmushi. Labarin yana sake shiga jikinta tare kuma da ratsa ta. Soyayyar ciki mai sanyi da sanyaya zuciya. Kife littafin hannun nata ta yi tana murmushi, sai ta fara imagining kanta a matsayin star ɗin cikin littafin.
Turo ƙofar da aka yi ya ja hankalinta, ta miƙe da hanzari ta zauna. Hajiya ƙarama ce ke ɗingisawa, miƙewa tsaye ta yi da sauri. "Hajiya, ai da kin kira ni, wani abu kike buƙata?" Murmushi ta yi, yarinyar ta kwanta mata a rai hakanan, saboda ta jima bata ga yarinya mai ƙananan shekaru mai hankalinta ba a dai 'yan matan yanzu. "A'a, yi zaman ki ki huta, dama na ji ki shiru ne, shine na leƙo na ga lafiya." Murmushi ta ɗan saki. "Lafiya ƙalau Hajiya, na ji kina da baƙi ne." "A haf, yo baƙi duka 'yan uwana ne, 'yan uwan kuma Saraki. Ki daina kunshe kanki a ɗaki don sun zo, ki dinga fitowa ana gaisawa. Ai da haka za a saba. Gashi kowa ya ci abinci yana son barka da kuma santi. Bari na zo na gyara wajen." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, sai ta maida ta. "Zauna na sa, zauna na sa sun gyara komai. Ki kwanta ki huta. Na Jawahir na cewa jarabawa za ku fara, kuma na ga kamar karatu kike. Ni ma na gaji, zan ɗan kwanta idan na sha magani. Sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Allah ya ƙara lafiya," ta faɗa tana binta da kallo. Tsakanin ita da Jawahir bata san waye yafi wani son ta ba, sai ta girgiza kai tana sake ɗaukar littafi. Duk da karatun jarabawa take so ta yi, amma labarin ya soma ɗaukar hankalinta. Tana son sake ƙarawa kaɗan kafin ta ajiye. Tsawon wasu mintuna suka shuɗe, wasa-wasa sai gashi ta kwashi lokaci mai tsawo tana karatun, bata sani ba. Sai da ta duba agogo ta ga lokaci ya ja, sannan ta rufe, ta nufi ban ɗaki da zumar yin fitsari, ta zo ta kwanta. Kanta ta kalla sosai a madubi bayan shigar ta ban ɗaki. Tuna jarumar littafin kawai take tana fidda murmushi. Sai ta samu kanta da tuɓe kayanta tana tara ruwan zafi. Rayawa take a ranta bari ta gwada wanka yadda ta karanta jarumar na yi. Wanka ta yi sosai, ta yi brush, sai ta dinga jinta wasai. Bacci na sake kama idanunta. Ta ɗaura alwala ta fito daga ban ɗakin. A ɗakin nata ta janyo kayan shafarta, ɗan murmushi ta saki, Jawahir kenan ta sako mata kayan sawa kala biyu don kada ta jima, amma kuma ta haɗo mata duka kayan shafarta da ta siya mata, wanda har yanzu da yawansu sabida bata ba su muhimmanci sosai ba, sai dai duk da haka ita a karan kanta take ganin canjin gyaruwa da kwanciyar fatarta. Sai ta samu kanta da duba sunan man shafawar nata, abinda bata taɓa yi ba, iyakarta da man talakata ta shafa. Ido ta fiddo da ta ga yayi daidai da sunan man da ta gani cikin littafin, sai kuma ta maida idon tana sakin murmushi. Mamaki na kama ta, ta matsa a ta fara shafa ilahirin jikinta da shi. Tana gamawa ta feshe jikinta da turarenta, karon farko da ta fara amfani da shi, da iya body spray ɗin kawai da roll on take sakawa. Ita kaɗai take sakin murmushi, sana ta rubda ciki saman gadon tana ƙanƙama filo. Ashe dai da gaske ne, wani sirri ne a cikin wankan dare a duk sanda zaka kwanta. Ta so ta sake duba ci gaban labarin, amma haka nan ta haƙura. Ta ɗauki ɗaya daga cikin littafan karatunta ta fara dubawa, sai dai duk da haka lokaci-lokaci labarin yana faɗo mata tare da jin shauƙin ci gaba da karatun. A haka bacci ya ɗauke ta da littafi tule a gabanta. Washe gari sai ta gama komai sannan ta tafi makarantar. Sai dai a yau ɗin sun yi sallama da Hajiya Ƙarama, har da bata kuɗin makaranta wanda bata san me za ta yi da su ba. Ko nata da Samir ya ware mata ma yana wajen Jawahir bata karɓa. Ganin hakan sai Jawahir ɗin ta ƙyale ta tare da cewa za ta yi ta ajiye mata har ranar da za ta buƙace su. Sannu sannu sai ga ta ta kwashe kwana 4 gidan Hajiya Ƙarama, za ta shiga na 5. A kwanakin ta saki jiki da Hajiyan kamar yadda ta shiga ran Hajiyan Ƙarama sosai. Sai take jin kamar ɗaya daga cikin yaranta da ta aurar aka dawo mata da ɗaya. Don duk wani abu da ya za ta yi wa uwa shi Kaltum ke mata. Ita kanta Kaltum ɗin tana jin sakewa a gidan fiye da can gidan Profeso. Har mamakin yadda ta sake ɗin take yi, amma takan ce kila a nan ɗin saboda babu idanun momi, kila saboda babu kowa daga ita sai Hajiya Ƙarama, sai kuma bakon da Allah ya kawo Hajiyan. Ta sakar mata ragamar komai, ta ba ta yarda sosai kamar ɗiyarta. Cikin kwanaki 5 ɗin kacal ta gama littafi 3 wanda ta ɗauki abubuwa masu yawa da darasi a ciki. Ta kuma tsinta wasu ta fara aiki da su. Banda jarabawa da ke gabanta ma, ba ta son labarin ya ɗauke mata hankali, ya hana ta karatun da bata san guda nawa za ta dinga gamawa a rana ba, don tana kaiwa dare can ba ta bacci ba. Ko da Jawahir ma ta zo gidan sai ta tambayi Kaltum me ya canza ta haka, wanda ita babu irin ƙoƙarin da bata yi ba, amma ta wofantar. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Dariya ta bi Jawahir da shi sai ta dafe baki. Ni sai nake ga dariyar ma kamar ta canza taki. Amma gaskiya kin so ja min asara da baki amfani da mayuka da sabulan nan ba. Kaltum, kin ga yadda kika soma zama fresh?
Ashe da gaske ke ba baka ba ce. Hasashe na ya tabbata cewa kalar fatar ki chocolate ne. Maganar ta fara sanya Kaltum kallon fuskarta a madubi. Tabbas ita ma ta hangi abin da Jawahir ke faɗa. Bata taɓa zaton fatar ta mai kyau bace sai yanzu. Bata taɓa sha'awar kalar fatar ta ba kamar wannan lokacin. Sannan ta raka Jawahir bakin motar da ta zo maida ta gida ta kalle ta. Na ɗebo miki wasu kayan, suna nan saman gadon ɗakin, amma sababbi ne, momi ce ta siya min. Na ɗaukar miki guda uku. Kar fa ki ga na kawo miki kaya ki shantake. Allah Hajiya Karama na jin ƙwarin jikinta, za mu koma gida. Baki ji ba gaba ɗaya gidan babu wani daɗi. Yar dariya Kaltum ta yi, amma ba ga yaya na juwa ba. Baki Jawahir ta taɓe tana shigar da ƙafafunta cikin motar. Wannan an gaya miki ana abin arziki da ita? Ya Jawahar ce ma nake ta lissafin sanda ta ce min za ta zo. To ita ce ma idan ta zo mukan taɓa fira. Ita ma tata matsalar ta ba waya lokaci da muhimmanci mai yawa. Ba kasafai take iya daurewa zama babu waya ba. Rufe mata ƙofar Kaltum ta yi tana ɗan murmushi gami da cewa, Allah ya kyauta to, don ita bata san ma wace ce Jawhara ba ko matsayinta a gidan. Sai da ta ga giftawarsa sannan ta dawo cikin gidan da ɗan sassarfa, saboda tana son jiƙa shinkafar tuwo, don gobe tashin asuba take son yi ta yi wa Hajiya Ƙarama wainar shinkafa. Don yau ɗin da sha'awar cinta ta ga ta tashi, kuma ta yi ta aikawa duk inda ta san za a samu ba a samu ba. Shi yasa ta ƙudurta yi mata kafin ta wuce makaranta. Washe gari ƙarfe 7:30 na safiyar washe gari ta kammala komai, tana tsaye a falon Hajiyan sanye da uniform ɗinta da suka sha guga fes gwanin kyau. Riga ce wadda ta fitar da ƙugunta sosai, saboda daga sama cas jikinta yake, yayin da ta buɗe daga ƙasa. Tsawonta gaba ɗaya iya ƙwaurinta ne, sai farar safa ta kai mata har gwiwa, ita ta taimaka wajen rufe ƙwaurin nata. Hijabin makarantar tasu ƙarami ne sosai don iyakarsa saman ƙirjinta. Wannan dalilin yasa take amfani da abaya wadda ba ta cire sa sai za ta shiga aji. Hakanan ko da waje za ta fita siyan abu sai ta sanya ta take fita ɗin. Ta gama komai, doguwar rigarta ce kawai bata ɗauko ba. Jakar makarantarta na gefe ya ajiye, hannunta ɗaya riƙe da littafin makaranta tana dubawa. Lokaci-lokaci tana ɗaga kai ta kalla agogo saboda ganin yadda lokaci ke ta ƙurewa, amma har yanzu mai kai ta bai zo ba. Ƙarar buɗe gate ɗin gidan da ta ji ya sanya ta sakin ajiyar zuciya. Ta miƙe da hanzari ta nufi window ɗin da ta san za ta iya hangen wanda ya shigo. Ta yaye windon tana leƙawa, sai dai ba ta iya hangen wanda ya shigo ɗin. Hakan ya ƙara mata ƙaimi, ta dinga ɗage tana leƙawa a tunaninta direba ɗin ne. Sannan a hankali yake takowa zuwa ƙofar falon cikin wani sanyi nasa da ya wayi garin safiyar yau da shi, safiyar da yake jin kansa fresh, babu komai a cikinsa sai abubuwa da zai iya fuskanta a yau ɗin. Sanye yake cikin wasu sexy slim fit one button blazer baƙaƙe da ratsin ash, kamar yadda takalmin kafarsa yake baki, wanda ba abin da yake sai ɗaukar idanu saboda yadda yake fes da shi. Ya saka ash socks, agogon kamfanin D&G mai asalin tsada ne ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Yau ɗin idanunsa sanye suke da wani sunglass mai kyau wanda ya dace da zagayayyar fuskarsa mai ɗan tsawo kaɗan. Tun kana daga nesa kana iya jiyo ƙamshin lallausan turarensa mai saukar da nutsuwa. A hankali ya ɗora hannunsa ga handle ɗin ƙofar ya buɗe ta, kana ya tura yana sako kanshi falon a hankali, saboda ya ƙudurce idan bai samu Hajiya Ƙarama ta tashi ba zai wuce ne kawai ofis. Idan ya tashi ya samu dama ya dawo ya duba ta. Ko kusa ko alama bata ji alamun shigowar mutum ba, saboda yadda ta ba da himmar leƙen isowar Habibu direba. Uwa uba ma ƙofar falon san bata da ƙara ko ƙanƙani bare kai noticing shigowar wani. Yana sako kai falon a kanta idanuwansa suka fara sauka, tana ta ɗage don ta hango wajen sosai. Sai ya saka ya ƙofar ya tsaya daga bakin ƙofar yana harɗe hannuwansa a ƙirji tare da binta da idanu tare da mamakin me ya hana ta wucewa makaranta a irin wannan lokacin. From head to toe ya bi ta da kallo. Bai taba sanin haka uniform ɗin makarantar tasu yake ba. In fact ma ko colour ɗinsa bai sani ba sai yau. Ya tsaya cik da idanunsa daidai ƙugunta, wanda shape ɗin da aka fitarwa rigar makarantar ya taimaka wajen fitar da ƙugun nata. Daidai lokacin da ta saki labulan tana juyowa a sanyaye, saboda ta fuskanci lalle yau ɗin da ƙyar idan bata makara ba. Bata taɓa kawo ranta ganinsa ba, sai gashi tana juyawa ita ma shi ta fara gani unexpected a tsaye cak yana binta da kallo. Zuciyarta ta yi wani irin bugawa.
Ta yi ƙas da kanta da sauri bayan ta ƙare masa kallo cikin sakannin da ba su wuce 5 ba. Ba abin da ya faɗo a ranta irin jarumin littafin na jiya. A yanzu da take ganin Samir ɗin, sai ta ga kamar jarumin ne ya fito a zahiri. "Ina kwana?" ta faɗa tana jin kamar wadda aka yi wa da baibayi, saboda tunda take ba wanda ya taɓa ganinta da uniform ɗin nan a haka kai tsaye, daga Jawahir har Biba. A hankali ya janye idanunsa da yake jin kamar za su limshe, ya mayar da su kan agogon da ke hannunsa yana duba time. Kana ya sauke hannunsa yana haɗawa da amsa mata gaisuwar, ya jefa mata tambayar kuma a jere. "Me yana ki tafiya makaranta har iwar haka?" Ya mata tambayar sanda yake bin fuskarta da kallo. Fuskar da ta yi wani smooth, ainihin kalarta tana iya fita, wanda hutu, zama waje ɗaya, sauyin muhalli da kuma ingantattun sabulai da mayuka suka taimaka wajen fitarta. To me ya haddasa wannan bakin? Bai ƙaraso ba wanda yake kai ni, ni ma shi nake jira. Magana ta katse masa tunanin da bai san daga inda ya ratso ba. Kai ya ɗan kaɗa yana ɗan cije leɓensa ƙasa. "Hajiya fa?" Ta tashi tana ɗaki. "Okay, call her," ya bata umarni yana saukowa daga steps ɗin da ke bakin ƙofar falon zuwa ainihin cikin falon, yana ɗan bin bayanta da kallo. Haka kawai ya ji wani abu ya tsaya masa. Duk taku ɗaya da za ta yi zuwa wajen Hajiya ƙarama sai ta ji wani mugun nauyi ya saukar mata. Sai ta waiwaya kaɗan inda jakarta take da niyyar ɗauka ta goya ko za ta rufe mata wani abu. Haɗa idanun da suka yi ya zare idanunsa daga kanta yana zama hannun kujera. "I hope ba haka kike fita makaranta ba." Kai ta gyaɗa masa tana saurin rataye jakarta, sannan ta amsa masa da "Eh", tana ƙara sauri zuwa ciki. Ajiye carbin hannunta Hajiya ta tana murmushi. "Kada dai ki ce min duk aikin nan kin gama shi, in dai kuwa haka ne dole ki makara, Kaltum." Murmushi ta sake. "Tun ɗazu, don ma bai iso ba da tun na tafi." "Subhanallah, garin yaya? Kuma maimakon ki shigo ki gaya min? Miƙo min wayar can na kira shi." Tana nuna mata saman bedside drawer, ta ƙarasa tana ɗauko wayar gami da miƙa mata, sannan ta shaida mata zuwan Samir ɗin. Ɗan halak ya ƙi ambato. Su ne a raina shi da ɗan uwansa Amiru. Mu je sai ya sauke ki ma a makarantar. Ta magana sanda kiran da ta yi wa Habibu ya shiga. Ta yunkura ta bi ƙofa, Kaltum na biye da ita. Zamewa ta fara ta je ta samu doguwar rigar ta ta saman kayanta, sannan ta biyo Hajiyan. Zuwa sannan har ta iso falo ɗin sun gama gaisawa da Samir ɗin. Da alama a tsaitsaye yake, shi ma wucewa yake sanyi, sai ta tsinta maganar Hajiyan ta ƙarshe. "Wannan halin nasara babu inda zai kai ku. Kaltum, zuba masa abinci ma zai ci, ku yi hanzarin wucewa kada kuma kara." Sumar kansa da ta samu wadataccen gyara tana sheƙi ya shafa. Sai dai fata min packaging ɗinsa cikin wani abin na ci a can idan na je. Tun kafin ya ƙara sama ta yi hanyar kicin, ta haɗa komai ta zuba ga wani ɗan kwando ta ɗauko ta fito. Daidai sannan yake tambayar me suka dafa ne. "Mutuniyarka ce wainar shinkafa, shi yasa ne maka ta yi." Kai ya jinjina. "Kin yi ƙoƙari da safen nan?" Sai ta nuna Kaltum. "Ka ganta nan, aikinta ne. Ni ina ma za ku bar min ita, ai da ba haka ba. Ta fi min duk taron masu aikin nan, shi yasa rashin dawowarsu ma bai dame ni ba." Idanunsa ya sake saukewa a kanta, har yanzu bai san wane makoma ce tata a wajensa ba. Wannan tunanin yasa ya gaza bawa Hajiya amsa, sai gaba da yayi yana mata sallama. Kaltum na biye da shi da basket ɗinsa a hannunta. Hajiya ƙarama na mata adawa lafiya. Har zuciyarta tana jin tausayin Kaltum, yarinya mai hankali. Ya aka yi iyayenta suka yarda suka ba da ita zuwa wani gari ba tare da suna da yaƙinin hannun da za ta faɗa ba? Ita ɗin ma dai kamar profeso ce, ba ta ɗaukan mai aiki under age, duk sai masu hankali, don tana adawa da aikatau ɗin yara mata ƙananu. A gaba ta zauna kamar yadda tsarinsu yake. Suna shiga motar Jauhar na kiransa a waya, sai ya haɗa wayar da spika ɗin motar yana amsa wayar. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.